Aka gane din kai kai kai, ashe kuwa wannan hata gara ta harbi da bindiga ne irin wayannan jarabawoyin da ake, ko baka lura ba, ai ta shahada, ka gani? To shine. To da yake mun ce daman za mu ƙarasa tunda kaɗan ne, ko in muka koma muka sauka ƙasa wancan lambar a da na zaura. To ai mana abuwa, wai ina ta son in gana sallami mutane ne kada su ce alkamisu ko na biyar. To shine ya ce an ya tabahara fil ma'rifatil ilahiyya. Kaji fa mataki na ƙarshe, mutum ya zama baharu a cikin ma'rifatil ilahiyya, ma'arifa, sanin Allah, neman ilimin waye Allah nan ne, wai ka sanya Allah nan yake ne, ko baka lura ba? Wanda har nake cewa malaman irfani wasu sukan kawowa kamar mutanen da suke ƙalubale cewa wai ba a ganin Allah, shi Allah nan wai ya yake ne, kaza kaza kaza. Kamar wanda suke ce da Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharata, ko da sauransu, har suka za a je ya tambayi Allah yana so ya ga Allah. Allah ya ce lan tarani. Da ya gashi zai ce a dan ban lokaci zan zo da mutane na, ko? To in ma ba haka ba, kai kanka mutum da kake gani buwayan Allah, akwai wata addu'a da ake godiya ga Allah da ya halicci mutum ya ara masa siffarsa. Wacce ce siffar Allah da ya ara wa mutum? Ita ce siffar da kai kanka baka iya ganin kanka. Kai kanka baka san kanka ya kake ba. Duk cikin mu nan ba wanda yake ganin kowa. Kowa a ɓoye yake, kai ma baka taɓa ganin kanka ba. To balai kai in kana so ka ce wa dole sai ka ga Allah ne zaka ba Allah, to kai ka ga fara nuna mana kanka, kai kana ina? Kai ina kake? Shi yayi ka, ya ɓoye maka kai kanka ba ka ganin kanka. In kai magana sai dai ka ce min hannuna, kaina, ƙafata, jikina, cikina. To kai ɗin kana ina? Kai ɗin ina kake? Ni da nake magana ina nake? Ita kaɗai wannan bata isa buwayar Allah ba. Kai kanka ya ɓoye ma kanka, baka ganin kanka, kuma baka isa ka ganka ba. To kuma sai shi zaka magana bincike, kai ma yayi ka, ya hana ka ga kanka, kuma kai zaka zo kana kai ba ka bauta ubangijin da baka gani ba. Ka ji sai a sha, kai ma da baka ganin kanka. Wannan duk kafa ce da jiki, da wanda wannan jikin nan bai da bambanci na ce ma da riga. Wannan jikin yanzu, wannan rigar za ta yi wa gangan jiki na tinƙaho? Jiya da ita ya zo? Kaga ba da ita ya zo ba. Shi jikin daban, rigar daban. Har nake cewa yanzu abin a zo a ce ko la sama Allah, ba fata nake ba, Allah ya kiyaye, wuta ta kama nan ko yanzu na cire ta nayar tana ci, sai kuma ta ihu na ce riga ta jikina ne nake ji ba na ji. To haka nan kai ma kanka wannan guduman da aka yi bai da bambanci da body aka saka kai, aka saka ka a ciki ka ɓuya tsindim. Amma wannan ɗin kai ɗin ba kai ba ne, wannan Allah ne ya yi don ya saka ka a ciki, ya yi kuma ya saka ka a ciki, kuma ka ɓuya wa kanka, ka ɓoye wa kowa, bai ganin ka, sai dai a ga hannunka, a ga kai, a ga ƙafa, a ga waye, amma ba wani mutum da ya taɓa ganin kansa. Yawwa, ba an taɓa tambaya ba ma akan al'amarin me ruhi, ya ce menene ma, qul ruhu min amri rabbi. Ruhi wani al'amari ne na Ubangiji na. Ruhi wani al'amari ne na Ubangiji. To kuma shi shine mutum ɗin. To saboda haka wannan jikin da kake ji da gani, idan an kwankwatse shi, an dandake shi, kai ɗin daga me kai ɗin ya ɗauke ka, bai da bambanci ka cire wannan rigar a ta yayyaga ta ko a ta tattaka ta. Wannan jikin kawai sutura ce, kuma ya danganta da kalar da Allah ya maka. Shine nake cewa kamar launin fata da Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi, shine mafi karamci, mafi alheri a wajen Allah. To wannan me kawo wannan magana? Wata rana kila in mun zo, duk da ita ka irin wannan magana ta irfani ce, tana dan taɓa ƙwaƙwalwa wani lokacin. Na san wani in ya je zai zauna ya ta tunani, ya ta ka je kai ta tunani, ba za ka taɓa ganin ka ba haka ba duniya. Kuma wannan ma ita kanta ai ma'ajiz ne na Allah ta'ala. Kai kanka ya hana ka ga kanka, sai wani kuma daban ka zo kana wai ba a ganin wani, ai wani kaza kaza, ai menene kaza kaza. Wannan duk jikuna ne Allah ya mana, ya bambanta ta kala kala. Wanda aka yi maka gode shi kenan. Wannan na nan duniya da kake ji da ake cewa ma za a tada mu, ba na ce in ya tada mu ba aka dawo da kai a ce maka alaysa hadha bil haqq, masu musu kenan. Shi wallahi ka gani wani, ka ganka malam gajiya da dama haka muke, kafi ni tsantsoni na dan fuwa ne, kaga an dada mu haka. Duk bayan an gama ai za a ce da mu'minai to ba haka za ku shiga aljanna ba, za a Yawwa, za a yi sabis, za a ƙara mai da ku zakaɗa zakaɗa, zan kaɗa zan kaɗa, a sake wannan ɗin an yi ne dan masu musu cewa za a dawo. Gashi da an dawo sun ga kowa a yanna yake a duniya, eh to shikenan, mu kuma ba haka muke so a shiga aljanna ba. Riga ce ko yanzu misali mu dukan mu nan aka ce za mu je mu gana da sai da yawan mu kowa sai ya canza riga ko an je Abuja, tun daga nan za mu ƙunshi kayan mu sa a jaka masu kyau. In mun je to balantane angwaye kuma angwayen na hurul ini, eh sai ka je musu da wannan rigar, wannan naman duk riguna ne. To sai an sake ma sabon ɗinki mai kyau. Kai kanka in ka kanka sai kai wai ni ne a ce kai ne. A gani ko? To sannan ka je, ai ba haka za a kai maka ita ba, ita ma a kai ta gaban ka, a kai maka ita, a kai mata kai haka. A wannan dai halitta ce ta jaraba a kai mana ita. In mun ci jarabawa mun bi Allah, to mun je duk sai a canza a shiga abin gannan. A duniya sujinul mu'min ko me kayan yan kurkuku? To duk kayan da ka sa ka kaddara kayan yan kurkuku ne, kamar yadda wannan tababban ya ga Imam Hassan ya ce kakanku ƙarya gare shi, kakanku ban taɓa ganin maƙaryaci ba irin kakanku. Wai Imam Hassan yake gaya haka, ya ce saboda me? Shi wai ya gan shi kace kace yana gefe cikin datti ya kwanta, ga talauci ga musiba ga ba sutura. Kaga shi Imam Hassan duk Madina ba ɗan da ya kai shi wanka, ɗan gaye ne Imam Hassan na ƙarshe. To da ya fito mutumin ya gani shine yake cin mutuncin Annabi, wai me yasa kakanku ya ce a duniya su jinin mu'min jannatul kafir, duba ka, duba kayan da kaza, dubi wani kwambo kake fi ne. Ya ce wai shi kuma shi ka gan shi, ba zan ce ni ba, shi bai imani da Allah ba, bai kaza kaza ba, gashi sai wahala yake sha. Imam Hassan ya dariya, dan zage mun ne ya ce da ka san abin da Allah ya tanadar mun a aljanna, da ka tabbata wannan kayan yan kurkuku ne na sa. Kai kuma da ka san abin da aka tanadar ma sakamakon na maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah, da ka san nan a aljanna kake. Sannan ya tsaya ya tunani ya ce okay to ko baka lura ba, dan kaga mumini fefefes a nan duk datti ne a nan, dukkan abin duniya ba mai kyau ba ne ba. In mutum ya samu lahira can ne. To kaga wannan yana neman ya zagi manzon Allah a gaban Imam Hassan, ya ma zaga. Tambaya, Imam Hassan ya kama shi da kokowa? Saboda ba ita bace ba. Me hukuncin wanda ya zagi annabi? Kisa. Haka Imam Hassan ya maza? A'a, sai ya kashe shi da magana. Yawwa, to haka ake yi. Shi kowane abu marhala ne. Ko kwanan nan ayan sai ya mana kwanance akan irin wannan ko? In mutum ya ne yanzu kaji an ce wani ya zagi wani kaza ko? Kwanaki a Gombe ba mun ga an wata da aka kai hari, sai ake ce ta yi wa ina jin malama Zina ne, Allah ya kara mata lafiya, ta mata rashin kunya. To ina jin kila ma saboda su kasan suna yin hukunci ne, ko ka gane dalilin da yasa aka kawo gane ba. Magana da zai gane cewa ba a ya kama zazzalai na Imam Hassan da Zainul Abidin, da wani ya tambaye shi, Imam Zainul Abidin ya tambaye wani dan caji ya ce yanzu inda za ka ga mai zagin Imam Ali ya za ka yi masa? Ya ce ba ai Imam Zainul Abidin ya ce na ba ni na gansu muna gaisa sallama in ba su abu kaza kaza, ko baka lura ba. To shi kowane abu da gani yana da usulubi, ita da awa kanta mataki mataki ne. To ba kashewa za a yi ba, wata magana ta fi kisa. To shi wannan da aka gaya masa sai ya gane lalle ya yi kuri. To kamar irin waɗannan abubuwan a wannan jikunan namu da muke ji da gani, jaka ce Allah ya ɓoye mu a ciki. Kuma wannan har yanzu dai na kuma to ko da ke su malaman makarantar irfani sun sani. Duk ɗan adam ya je ya binciki kansa in zai bincike akan Allah. In kana tuhumar Allah ba a ganin sa, sai dai a ga alamat ko ayoyi ko yanzu kai motsin bishiya tana yi, yanzu kai in ka kaɗa hannunka mun san kana nan ko. Amma yanzu idan mutum ya abin ya ji gum, ya shiru, aka yi magana aka yi magana, za a ɗauka anya yana nan kuwa? Da an taɓa ce wallahi ba na ya ƙare. Yanzu me ya ban muku?
Jiki.
Sai ku yi yanda za ku yi da shi ku kuma. To a jikin ne, idan shi wanda ya zauna a cikin jikin ya yi abin ƙwarai, sai aikin ƙwaran ya taɓa jikin, ya tasiranta a jikin, sai a ga jikin ya alamta wannan da ya zauna a wannan gurin mutumin ƙwarai ne. An lura? Wanda ya zauna ko ban ɗaki ne, in mutum ya shiga ciki, in wanda ya san kansa ne ya shiga, bayan ya gama abin da yake kammala komai, ya sa wa ban ɗakin turare, saboda in wani ya shigo ya ji daɗi, ransa ya fari, ya samu lada. Haka mumini yake. In ya shiga ban ɗaki to ba zai fito ba sai ya sa wa ban ɗakin turare, yanda an shigo ba za a ji kuma ba sai ƙanshin turare. An lura? To in ka shiga ka san wanda ya san kansa ne ya shiga wannan ban ɗakin.
Amma in bodari ne fa, in ka fita shi ma ko baka lura ba, to za ka wannan duk kuma tarbiyyar bayan Allah ne haka ko. To irin wayannan abubuwan, to shi ma jiki in wanda ya fita daga jikin na ƙwarai ne, to zai bar jikin yana da kyakkyawan siffa, ba zai lalace ba, zai riɓe ba, zai abubuwa kala kala gashi nan da suke samuwan wasu jikunan wanda ba su dace da ruhin da ya zauna a cikin su ba, sai jikin ya tona asirin ruhin da ya zauna ko da ya fita. Ya fassara muku ina yayi kenan yanzu wannan ruhin da ya fita. To kamar wannan shine misali. To bai da bambanci da riga. To ya za a yi mu tsaya saboda wani shagala da abin da ya shafi riga mu ɓata kanmu lokaci da Ubangijinmu da ya ara mana siffarsa? In ka bi shi ka zama ka ba kwanaki ina ba mu labarin yadda ake in Hizbullah aji ne ga sunan irin wannan irfanin, yadda ana wani yaƙin da ruhi ake yi ba da jikin ba, jikin ba a zuwa da shi saboda bai sai ya je wajen ba, amma ruhin tun da ya riƙa yana fita ya bar jikin. Akwai tarbiyyar da ake a sojojin Hizbullah, sojojin Allah, bayan Allah, akwai tarbiyyar da suke irin wannan. A kwaɓa rigar a sake uniform, ka lura ba, a sa fararen a fita a haka. To ruhi yana da ƙarfi, kuma an ce jaraba ma in sun zo, in ana yaye wanda za su fita daga wannan makarantar, gurare ake samu ko mai duwar watsu ko mai bishiyoyi busassu. In an je ana jaraba sai a ce wane a karya mana wancan bishiyan ko a girgiza mana mainan nan kawai. Sai dai ga mutum ya yi shiru, sai dai mu ga mainan nan an je an san rama, ka san aka ga rama haka ko in ka ɗaga ta tana dawowa sai ta miƙe. Sai dai mu ga mainan nan wani ya je, sai dai mu ga kawai ta kwanta, ta tashi, an girgiza ta a ta haka ta tashi, sannan sai ya dawo. Sai to waye zai je ya ƙare mana? In folwaya ce, in dutse ne, wani dutse ya gagara a wani waje, a ce ana so a je a turo mana wancan dutsen ko a ɗan ɗaga shi sama a mai da shi inda yake. Ka san wani dutsen zaka ga wata ajiyar da Allah yake masa. Ce to waye zai je ya ɗaga mana wancan dutsen ya ajiye? Sai dai a ga ruhin ya fita, sai dai a ga dutsen ya yi sama, ya dawo ya yi ƙasa. Qulir ruhu min amri rabbi, inda Allah ya faɗa ruhi wani al'amari ne na Allah mai ƙarfin gaske. To idan bayan Allah sai kai suna yaƙi da ruhi, duk duniya waye isa ya ja da su? Waye zai iya ja da su? Shi yasa Qasim Sulaimani ai wahalar da su, sai da suka yi masa zubi, za mu shaidanu. Amma dai da wannan jikin ne za su yaƙe shi, a ai ba za a haɗu da wannan jikin ba ai, ko baka lura ba. To a taƙaice dai bari mu wuce ko. To shine an yi tabahara fi ma'arifatil ilahiyya, mutum ya zama baharu a cikin ma'arifa ta Allah. Saboda na'am, okay, mutum in yi baharu cikin sanin Allah ta'ala shine zai zama ya irin wannan. Waye tafakkar kuma fi sana'il ilahiyya, yayi tunani kuma akan sana'i ilahiyya. An lura? Kaga sana'i ilahiyya bai da bambanci da kai ma ai tunani akan hannayenka, jikinka, motsinka da kake haka, shine yake alamta kana nan. Yanzu da ka bar motsi sai a alamta baka nan, ko kuma kai motsi wanda ya saba ba naka ba, sai a ce yanzu ba kai ba ne wani ne, ba kai ba ne wani ne. Da ka ihu ka cara ka ce zan yi kaza, ya ce a'a wannan aljanu ne. To yanzu sun zo kai ka sake sun raina ka, sun ƙwace ma riga. Ba wani abu ba ne ba, ai a zo a fi ƙarfin ruhinka ne shi aljani, tunda su ba su da jiki daman su kaga duk ruhin ne ko ana ganin su? Me yasa ba a ganin su? Ba ya musu jiki ba. In kaga jiki ka gansu da jiki, ƙwada suka yi, gasabu suka yi. To in Allah ne ya zo ya ma gasabu ya raina ruhinka, zikirinka yayi kaɗan, zikirin Allahnka yayi kaɗan, biyayya tsaftarka ta yi kaɗan a Allah, sai ya zo ya shiga jikinka, sai ya tasiri, sai a hana wani irin abu ya ce ina ba wani ba ne, baya nan, ya kore ka, ya maida kai wani waje daban ya ajiye. In an ga dama kuma shikenan ta tafi ta tafi a haka, a ta ɗauka kai ne ya ta ɓaran ɓarama nan ko ina tuni ya kori in ƙila ma ruhin bai nan, ko ya kai wani kurkukun ya saka ya ɓoye, ya ƙwaci jikin, yanzu shi yake ta ta'ammuli da jikin, ya taɓanna, ya ta abubuwa kala kala, ko baka lura ba. To saboda haka irin waɗannan kenan. To ta yaya za mu yi ruhin mu mu fi ƙarfin ai mana ƙwace, mu zama ƴan hayata min nadilla? Shine mu maƙale Allah ta'ala. Shi yasa kuma su dama aljanu ba da komai ake fin ƙarfin su ba, da Allah ne. In ba da Allah ka dogara ba, sun fi ba ka ganin su ai, sun fi ƙarfin ka. Amma in kana da Allah to kai kuma ka fi ƙarfin su. Su ma sun sani in ma sun rabo ka za su ji a jikin su. Ka gani ko? To saboda haka shi wannan jiki kamar ne nake gaya mana riga ce.
Shi za ka san fi yawan rena mata. Su kuma mata dalili suna da daura shahariya da suke yi. Duk wata suna da wani lokaci da suke samun space tsakaninsu da ibadan Allah. Amma banda matan da suka fahimci gidan Annabi. A'a, matar da ta fahimci gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ta samun wannan gab din tsakaninta da munajati da Allah. Tunda an koya wa matanmu yanda za su rinƙa ko suna cikin halin haila. Mace za ta yi alwala duk lokacin sallah, kuma alwalan nan nata ba ta canza har zuwa wajen lokacin sallah. In lokacin sallah ya ta riƙe carbi, salatin annabi ne da sauransu. Amma wadda za ta ce ita ba ita ba alwala, ba ita ba ibada, in ta fara daura shahariya has sai in ta ga ya yanke ta yi wanka, to daga nan ne iblis yake arar jikinta ya shiga ko ya mai da ita ƙawarsa. Duk lokacin da ya ga dama yana iya bujurowa. Sai dai kawai kaga tana wasu irin abubuwa, ta bige-bige da doke-doke, riƙe ta ya zama aikin gaske. To in aka shigo makarantar albaita aka sha tarbiyya sosai sosai, ana samun canji. Duk wannan rashin lafiyoyin da mata suke na shedanu, shedanci da dama da suke taimakawa, kuma ka san su da yawan arena tabarruji. Shi kuma tunda Allah ya riga ya ce su kayan alati ne, kasu yadda su rinka tabarruji wasu ƴan gurare daban-daban da ake da yawa. Na daɗe ina faɗa, mace ta sa hijabi a ga shaf ɗinta ba hijabi ba ne ba. Mace ta sa hijabi a ga shaf ɗinta ba hijabi ba ne ba. Hijaban da ake sawa ake iya tantance budurwai da matan aure ba hijabi ba ne ba. Ba hijabi ba ne ba. Mace ta sa hijabi in ta fito gashi nan yanda ka san ma ba hijabi ta sa ba. To dole ne sai an gyara. Ina yawan faɗa ce mutum yana kallon irin su malama Zina, dubi malama Maimuna, su fa kafin su sa hijabin su ma a ciki, ina irin coat ɗin nan da Harisa suke yin escort da ita, duk fa zafin da ake bai sai sun sa ta a ciki ba. Yasa ta gaban su normal, su kawo a baya su sa. Bayan wannan ta cikin overall suke ce mata, bayan wancan ta Harisa da suke escort da ita, akwai wanda ake cewa overall su sa, su kawo a baya su sa, a kawo hijabin da ya amsa sunan hijabi a sa, ga safan hannu ga nan. Ita su sun yarda su bayan Allah ne, bautan Allah za su yi. Amma ba haka mata suke ba yanzu. Sai ga mace ta to hawa ta hawa wani gantsara mata tana wani kabal kabal, in ta to kai ga kamar ta inji. Kaga wannan musiba ce. To ka gani, to irin wannan abin shi yake sawa mace ta ba iblis da ya ganta, aljani da ya ganta, ya ga wanda zai iya takawa, ya ga wanda zai aura, ga budurwarsa, ga shedaniya. Amma ƙurar hijabin ƙwarai ma yana halakar da shedan, yana halakar da aljani. Ƙura ta hijabi na ƙwarai, ƙura ya tada ƙura kawai ita kaɗai tana ruƙiyar shedani, tana ruƙiyar aljani, in mace ta sa hijabi na gaske. To amma sai ga ana ta fama da su, ana ta fama da su. In mace ta yi zane a hannunta ko ƙafa da sauransu, ta bare yana fita, gobe kiyama fa za ta shigo cikin mutane da gyambo. Gyambo wannan zanen na gun da bai halarta wani ya gani ba, to zai zama kwaɓaɓɓen ciwon da tafi kyama kuma za a tsaba a duniya. Ciwon da tafi kyama shi gurin zai zama ya luɓu-luɓu yana ruwa ta ratso jama'a ana ba ta fili, a ce aka ce ai ƙunshi take bayyana a waje. Kuma za ga su malama ko ƙunshi suka yi, za ga sun sa safan nan mala abin sha'awa. Amma ka ga ana ta fama da mata. Mu in kun yi ba mu kuka yi ba, ku ake gayawa. Abin ban mamaki zai ga wai sista ce, sai ga wai aljaniya za ta samu nan. Duk wannan hanyoyin da aka bibiyo mana, wanda bayan Allah na gargaru sako za su yi a ce da aljani ya bar guri, ko sako za su yi. Akwai wani bayan Allah Ayatollah Bajati da aka ce wani bai da lafiya, wani aljani ya shiga jikin wani. Sai aka kawai aje a ce masa ya ce ya fita. Ana zo aka ce Ayatollah Bajati ya ce wai ka bago, ya ce to to ka ba a gama faɗa maza ya maza ya ware, ko baka lura ba. To haka ake a Allah ne, in mutum ya samu Allah sai ya zama an sami sulhuntuwa. To mata na rasa me yasa me yake damunta da irin wa'annan abu. Kamar yadda nake gaya mana, jakukkuna ne su ma aka yi aka saka su a ciki, wanda bai da bambanci da namu, kawai design ne aka yi musu, saboda bambanci su suna bamban da mu, muna bamban da su, amma duk hukuncin da yake kanmu shine yake a kansu. To daura shahariya in mace tana ciki, in tana ɗaukar wannan matakin na Alwala duk lokacin sallah, kuma ta zauna ta rinka yin zikiri, to Allah zai shiga tsakaninta da shedan. To Allah ta'ala ya taimaka ya zama a iya ɗabbaƙawa ɗin. To shine wa in ta'uddu ni'matallahi, haka yake? Na'am.
وفي أنواع.
Okay, mutum ya kalli sana'il ilahiyya, halittu, sana'a ba ana cewa sana'a ba, sana'a gini, sana'a kafinta, to sana'a illa ya halitti duniya, ya bishiyoyi, ya wane ne, yanzu gashi ƙwarai duka kala kala, in kana kallo zai kai ta mamaki. Ko wa fi anwa'in ni'am, da kuma nau'uka na ni'imomi na Allah ta'ala, az-zahira wal batina, zahiriyatan wa batiniya, ta fili da ta ɓoye, ni'imomi ga sunan farkat duk mutum ya kallata, wa'annan su suke alamta akwai Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi, wannan ni'imomin da ya gaya mana ce kai in ka tsaya lissafin ni'imomi kamar yadda da aka faɗa, sai ka ce ga kaza ma, ga kaza ma, ga kaza, ga kaza. Ya dan a hutar da kai aka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in ka ce ƙirga za ka yi ba za ka iya ba, gara ma ka daina ƙirga da ka fara. An lura? To shine abin da Allah yake nufi. To in mutum ya kalli wannan ne zai nuna maka Allah samamme ne, kamar yadda taharrukin mu yake tabbatar mana wannan mutumin yana nan, duk da ma mu ganin sa. Taharrukin sa yadda muka saba da shi, wannan wane ne kaza kaza, ya san wane, ya san wane, mun san wane da waye da waye, ta nan ne muke gane kana nan. Amma in ba haka ba, da kai wani abu na daban saɓani, to za mu gane yanzu daɗa ba ka nan ne, dai wani abu ne daban. To qala Nasiruddin at-Tusi ko fi awsaf al-ashrafi, shafi na 70, inda al-fasl sadisu, fasali na 6, inda yake magana akan ashkuru fil lugha, ma'anar shukuru a lugha. Wannan mun yi nan ko? Yace huwa thana'u alal mun'im, shine yaban wanda ya ni'ima, li wazi ni'amuhu, dan yayi muwazati. Ka gane, mutum yayi ma ni'ima, kai kuma ka gode masa. An lura? In mutum yayi maka ko kyauta, ka gani, sai ka gode masa. Wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ita ma wannan ta taɓa faruwa ga Imam Hassan. Wata baiwarsa da ta zo, ina ga lokacin na dan manta da kisan, kamar yayi azumi ne, ta kawo masa wani dan abu buɗe baki, sai ya ce ya yanta ta. Sai ne ya ce daga wannan, sai ce Allah ya ce wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. In an gaishe ka da gaisuwa, wannan ana sata a babun sallama wani mafi yawa, amma dai ta ƙunshi komai. In mutum ya maka abu, kai masa wanda ya fi, ko kan maimaita masa irin wannan, ba da zumman ka rama masa ba, shi ma kuma da ya ma baya ma ne da zumman zaka dawo mar da shi ba. Kamar biki da ake taimako ne, biki da ake a karkara, ta taimaka wa ƴan uwa in za a yi wani abu kai ta badawa. Amma in so samu ne ta inda za a gyara, kar ka Badar da itikadin cewa in bai dawo ma da shi ba gaba ba za ka bashi ba, to ne ya zama ba biki ba. Yawwa, ya zama ba biki ba. Biki na hakika shine kawai ku yi wa junanku ba tare da ko da za a bayar, ko da kai fatan ka Allah ya baka, kai ta bayarwa. Wannan shine raja'i na mumini. To shikenan. To sai kace mana a abin gannan din, kamar na ji bayan ko yawwa. To shine a loga ko suratu Ibrahim alaihi salamu, aya ta 7, ita ce aka kawo wannan aya, la in shakartum ko la azidannakum wa la in kafartum. Ba zan fassara ba tun da nan mun fassara. Sai namba na 1 a nan ƙasa ya ce ta'ari, haka yake? Yawwa, ta'aribin li abiyati shi'r farisiya, larabtawa da baitukan waƙa ta farisanci. Gashi nan zai kawo mana ta'aribin ta aka yi, ba da larabci aka yi ba da farko, an mai da ita larabci ne, ya yi ta ne da farisanci. Wa ala hadhal gharari qala menene na yawwa. To shine abin da nake so, ba an ce mana kalbin munibin ba. To wani mai ganewa, mai jin magana, tunda mun yi a baya yasa ne shi yake cewa alal Mutanabbi, Mutanabbi ko mai ba da labari ko mai ganewa ko mai jin magana dai ya jiyar, ya ce, ya ce in anta akramtal karima mallaktahu wa in akramtal la'ima tamarrada. Me ina ya ciro mana wannan magana? Wa in anta akramta safila umra, can sama saman shafin ko, fa innahu lam yukafika bi aqallin min al-harbi. Idan ka karrama kaskantacce, wulakantacce, shine wanda bai godiya in an masa abu, shi ake kira butulu. Yace ka ɗauki nauyin rayuwarsa shekara, tsawon rayuwarsa, shine ya ce umra, tsawon rayuwarsa gaba ɗaya kana masa hidima. To fa innahu lan yukafika bi aqallin min al-harbi, ba zai saka maka ba da mafi ƙarancin ya yaƙe ka. Shine an mana misali da su wasu da suke yaƙa sai da yanzu Alhalin da almajiransa ne, ga hidima kuma da ya musu. To shine ya ga mana irinsa ne. Kaga ai lambar ce dama ya ɗauko ko ya ce mana in anta akramtal karima, amma in ka karrama mutumin ƙwarai mai karamci, mallakta ka mallake shi. Wa in akramta la'ima, idan kuma ka karrama halakakke, taɓaɓɓe, tamarrada, sai ya tsaurin kai, ya ga shi ma na isa, ko baka lura ba.